Salamu alaikum. Babban shehin ɗarika Shi'a a Iraki ya yi kira akan a ɗauki makamai inda matasa ke shiga ayyukan soji domin ƙalubalantar mayaƙan Sunni da ke kame garuruwa. A India, ma'aikata a ɗaya daga cikin masana'antun ƙarfe mafi girma na zanga-zanga biyo bayan mutuwar mutane shida daga iska mai guba. Sojojin gwamnati a Ukraine sun ƙwace garin Mariupol da ke da tashar jirgin ruwa daga hannun 'yan aware masu goyon bayan Rasha. A Libya, farashin mai ya fara addabar jama'a a birnin Tripoli yayin da tattalin arzikin ƙasar ke ci gaba da taɓarɓarewa. A ƙarshe, an buɗe gasar cin kofin duniya a Brazil inda aka samu arangama tsakanin masu zanga-zanga da 'yan sanda saboda maƙudan kuɗaɗen da aka kashe a wannan gasa. Salamu alaikum.